Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Gobe Jar Ƙasa, littafi na uku na marubuci Shafi'u da Giwa, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. To kafin nan, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. Sadiqa dai Garke ya ce, "Ina mai wannan ɗakin yake?" Yaron ya ce da shi, "Wannan ɗakin Rabi ce, ta tafi tallan nono gari." Sadi ya kalli mutumin da ke kwance a rumfar, ya ga ya rufe idanunsa, ga alama maganar da ya ta motsa masa ciwonsa da ke kwankwaso, shi yasa ba a son ana zuwa ana damunsa. Ganin mara lafiyar baya sauraron maganar da yake yi wa yaron, ta kana shi yake yi, sai ya saki jiki ya sake tambayar yaron da Fullanci, "Yaushe za ta dawo?" Yaron, wanda a tsammaninsa Sadi ɗan uwan Rabi ne tunda dai ya ji yana jin Fullanci, bai ɓoye masa komai bai ce da shi, "Sai da yamma take dawowa." Sadi bai damu da daɗewar da za ta yi ba, aƙalla ya gano wacce yake nema. Don ya ƙara tabbatar wa kanshi, sai ya matsa kusa da yaron, yadda mutumin da ke kwance yana jin yar ba zai ji abin da ya faɗa ba. Ya rage sautin muryarsa ya tambayi yaron. A lokaci guda ya nuna ɗaya daga cikin sawun kafar da ke a ko'ina a cikin rigar. "Wannan sawun na kamar takalminta ne da ta sa ɗazu da safe ko?" Yaron, wanda bai san mugun nufin da ke a zuciyar Sadi ba, ya gyaɗa kai ya ce, "Eh, takalmin Rabi ne, ko ɗazuma da za ta je kasuwa shi ta sa." Sadi ya yi murmushin jin daɗi da ya yi wa yaron godiya, ya ce da shi zai je wata rigar ya nemo man shanu zai kai gida a yi masa dambu. Yaron ya nuna masa hanyar wata rigar, ya ce a can zai samu man shanu, su ma a can suke zuwa su saya idan suna buƙata. Sadi ya juyo zuciyarsa cike da jin daɗin gano wacce ta kwashe gwalagwalan. Bai sake waiwayar mara lafiyar da ke a rigar ba yana jinya. Bai san cewar shi ne Iro mijin Rabi 'yar Fulani ba. Ba shi ya zo nema ba, don haka ba shi da matsala da Iro, matarsa yake son gani. Sadi ya koma inda Shago da Hauwa suke rakuɓe a kusa da rigar. Tun da suka ga yana dariya shi kaɗai a hanya, suka fahimci ya yi nasarar gano abin da ya je nema. Da zuwan shi ya ce da su yana fara'a, "Na gano wacce ta ƙwace mana dukiyar da nake nema. Wata mata ce da ke a nan rigar, ta tafi gari tallan nono, sai da yamma za ta dawo. Ku zo mu je mu samu wuri mu zauna mu jira ta a kan hanyar da za ta dawo. An ce mini sunan Rabi." A ɓangaren Rabi 'yar Fulani kuwa, Rabi ta fara yi wa Ma'azzam magana ya dawo hayyacinsa da ta ga yayi zugun yana kallon abin da ta nuna masa a cikin ƙwaryar nononta. "Ya ka gansa Ma'azzam? Na faɗa maka suna da kyau, da irinsa ake tsakiya da tatuna." Ma'azzam ya yi ajiyar zuciya ya numfasa ya ce da Rabi 'yar Fulani, "Na gansa Rabi, rufe ta." Ma'azzam ya yi haka ne don kada tsautsayi ya jeho wani shagon ya ga abin da Rabi ta nuna masa ya kai labari. Ma'azzam ya tabbatar Rabi bata san waɗannan abubuwa ta tsinta ko menene ba. Da a ce ta san darajarsu, ba za ta taɓa kwaso su ta zo kasuwa suna neman kai da su ba. Ma'azzam duk da ya san darajarsu, sai da ya nemi rangwami, ya yi kamar bai san gwalagwalai ba ne, ya ce da Rabi, "Irin waɗannan duwatsun an daina yayinsu tuntuni Rabi. Dama mutanen ƙauye suke ɗaura su a zamanin da, to su ma yanzu sun waye sun watsar da su. Ke ce baki taɓa ganin irin waɗannan duwatsu ba, ga su a can kudu a banza ana taka su ba mai so." Rabi ta rage fara'a da ta ji abin da Ma'azzam ya faɗa mata. Ta sa rai za ta samu ko 5,000 ne don ta ɗan sayi atamfa biyu a kasuwa. To amma wannan maganar da Ma'azzam ya faɗa mata yanzu, ta san dole ne farashin da take so ya karye. Ma'azzam ba zai siye su da daraja ba. Ta ce da shi cikin fushi, "Ai kai dama akwai son banza, in ba su yi maka ba in kai wa wani in nuna masa, in baka so wani yana so."
Mu'azzam ya ce da ita, "To ai ke ce na ji kina ta wani faman kirari kamar wasu kayan gabas. Ni ko sayan su na yi a gida zan ajiye su maganin tambaya, ƙila a samu wanda zai ce yana so wata rana. Amma yanzu wa ke son waɗannan abin?" Rabi ce cikin kosawa, "To ni dai yanzu faɗi abin da zaka saya sai in je idan yayi mini in sayar." Mu'azzam ya gyara zama akan kujerarsa ya ce da ita, "To bari in baki 300 Rabi, dan ma ke ce, amma da wani zo da su daga kan fan 100 ko taro ban iya karawa." Rabi ta turo baki gaba sannan ta yi tsaki da ta ji irin tayin wulaƙancin da Mu'azzam ya yi mata. Da ya ga alamar tana shirin ɗaukar ƙwarai da tafi ce daga shagon, sai ya yi saurin tsayar da ita don kada yawa kansa sagelgeduwa. Ya gyara cikinsa ya ce da ita, "To yanzu dai duk a ture zancen wasa Rabi, zan baki 1000. Na faɗa miki nima ajiye su zan yi sai an samu wanda yake so. Ajiyar kuɗi zan yi, ba yanzu yanzu za a samu wanda zai ce yana so ba." Da Rabi ta ji ya ɗan fara kama hanyar gaskiya ne a cikin cinikin nasu, sai ta ce da shi, "Gaskiya albarka, in dai kana son su ka bani 3000, na cire maka 2000. In ba su yi maka ba in tafi in kaiwa wani ya saya." Mu'azzam ya fahimci da gaske take yi, ya yi saurin cewa da ita bakin na rawa, "Na ji, na saya hakan, amma kin san yau ba ciniki, ba kuɗin zan baki ba, sai kin dawo gobe sai in ga abin da zaki samu." Rabi ta ji ba ta shiga kasuwa ta sayi atamfa ba, sai ta haɗe rai da ce da Mu'azzam, "Ba zan iya ba, in kana so ka dire mini kuɗi na yanzu, yaushe zan biyo ka kuɗi mu yi ta kai ruwa rana da kai da baka son biyan mutane bashi?" Mu'azzam ya buɗe durowar da yake zuba kuɗi, aƙalla za a samu 400,000 a ciki. Ya jawo 1000 a fusace mayar da durowar ya miƙa wa Rabi ce cikin ƙorafi, "Amshi ga 1000, zan cika miki sauran. Ke ba ki da yadda, ana tare da ke amma kullum kamar baki taɓa ganin mutane ba." Da Rabi ta ga kyallin 1000 ne ta ɗan ji sanyi a ranta, ta sa hannu ta fisga ta ce, "Zan yi saye-saye a kasuwa yau Mu'azzam, don Allah ƙaro min 1000, idan na zo goben sai ka cika min shauran." Mu'azzam ya kai hannu ya tura faifan da ke lulluɓe da ƙwaryar ya kwashe gulagulan ya ce, "Ko ficika ba zan ƙara miki ba, ai watakila guduwa zan yi in bar garin saboda kina bi na 1000." Rabi ta bi shi da kallo a sanda ya sa hannuwansa biyu ya fara kwaso ma'adanai ya zuba su a cikin durowar da yake tara kuɗi, wacce ya ɗan buɗe ta kaɗan ya jawo ta don kada Rabi ta yi sa'ar hango abin da yake ciki. A haka har ya gama kwashe su daga cikin ƙwaryar. Rabi tana zaune sororo ita kanta duk da bata san darajar waɗannan abubuwan ba da ta sayan masa. Wani abu a zuciyarta yana raya mata cewar Mu'azzam ya cuce ta. Ta ce da shi cikin karaya, "Ai kai dai wallahi halinka sai dai Allah ya sauwaƙe, ga ka da kuɗi kamar su kashe ka amma sai bala'in mako." Duk da Mu'azzam ya fara gajiya da ganinta a shagon, sai da ya yi dariya da ya ji abin da ta ce. Rabi kenan, ya ce da ita, "Wa ya faɗa miki kuɗi suna kashe mutum? Ai su kuɗi rayawa suke yi, ba sa kashewa. Rashin su yake kawo mutuwa, rashin kuɗi yake sa ga mutum ya tsufa tun kafin lokacin tsufansa ya yi. Yanzu kin ga a yadda kike yarinyar nan sharaf da ki ga kyakkyawa, da a ce mijinki yana da kuɗi nan da shekaru 60 a haka za ki tsaya, ba za ki taɓa sukurkucewa ba. Amma idan har ba kya jin daɗi ba ki da kuɗi, to nan da shekara 10 masu zuwa da kin duba madubi za ki ga kin tsufa, kin yi expire, kin tashi daga aiki." Da yake ita ma Rabi 'yar Fulani tana da irin falfarin a tana da irin wannan ra'ayin a zuciyanta, sai maganar ya burge ta, ta yi dariya ta ce da Mu'azzam, To a haka za ku bar mutum ya tara kuɗin, kullum ana dawa muku fara, ba kwa son ku biya mutum kuɗinsa?" Mu'azzam ya ce da ita, "Baki san sirrin kuɗi ba Rabi, idan kika ji ana bin mutum bashi to shine mai arziki a duniya, talaka shi yake tsoron a ce ana bin sa kuɗi. In kina sauraron rediyo za ki ji irin ƙaton bashin da ake bin manyan ƙasashen duniyar nan, sun fi kowa kuɗi a duniya amma an fi bin su bashi fiye da kowa. To amma haka mu ma a cikin mutane za ki gani yanayin girman jikin mutum yanayin girman bashin da ake bin shi. Wani yanzu haka ana bin shi bashin kuɗi sun kai miliyan 100 kuma bai taɓa kwana bai yi bacci ya more ba. Amma ke yau da za a ce ana bin ki bashin miliyan 1, wataƙila ke da sake cin abinci har abada saboda zulumi." Rabi ta dafe kirjinta a tsorace ta ce da Mu'azzam, "Miliyan tabbijan, ai ne kwaran kwatsa ko dubu guda aka biyo ni bashi ba na iya yin bacci, sai na biya nake jin daɗi a raina."
Mu'azzam ya sake bushewa dariya, ba halinsa ba ne yin raha, amma ga al'adarsa duk sanda ya wata gagarumar cuta ya more, dole ne ya ji nishaɗi a ga dariyarsa. In ban da ya ga irin zaluncin da ya wa Rabi 'yar Fulani, da bata isa ta shigo masa har cikin shago ta yi dashe dashe ba, ta daɗe haka suna zuba surutu. Ita ma ba za ta ga wannan fuskar a wajensa ba. Rabi ta ɗauki ƙwaryar ta ce da Mu'azzam, ka je ka biye kaji, ba biye maka zan yi ba, gara kai kana nan, ni ko komin dare sai na gane hanyar garinmu. Ta fito daga cikin shagon ba tare da Mu'azzam ya sake cewa da ita uffan ba. Da ya tabbatar ta shiga kasuwa ta bar layin, sai ya sake dawo durowar teburinsa, ya sake ɗora idanunsa akan waɗannan ma'adanai masu daraja. Mu'azzam ya san cewar wannan dukiya ce mai yawa, kuma koma daga ina ta fito, mutanen da suka haƙo su ba su san ko mecece ba, kamar yadda Rabi el Fulani ita ma ta tsince su cikin rashin sani ta zo ta same shi da su. A cikin wani tunani na hanzari da Mu'azzam ya yi na minti ɗaya, ya gano cewar hanyar farko da zai fara bi wajen mallakar waɗannan gwalagwalai bai wuce je ya ɓoye su a wani keɓantaccen waje na sirri ba, inda ba wani mutum da tunaninsa zai kai wajen har abada. Idan ya yi musu mugun ɓoyo, to duk sauran abubuwan da zai yi daga baya masu sauƙi ne. Ko ina zai je ya nemo manyan dillalan gwalagwalai, ko ƙasar waje ne zai je, hankalinsa a kwance yake, ya san zai dawo ya same su a inda ya ɓoye su, komin daɗewar da ya a can. Mu'azzam ya yanke shawarar tashi ya koma gida. Abin da ya tasa yanzu a rayuwarsa ta fi wannan shagon muhimmanci nesa ba kusa ba. Ya ɗauko wata baƙar leda ya warware ta, ya ajiye ta a ƙasa, ya fakaici idanun mutane da ke wucewa ta gaban shagon nasa. Ya fara ciro gwalagwalan daga cikin durowar yana zubawa a cikin ledan. Bayan ya gama zuba su ne, sai ya ɗaure bakin ledar, ya sake ɗauko wata ya saka wacce ya ɗaure a ciki. Ya tattara kuɗin da ke shagon na cinikin da ya yi a wannan satin, ya cusa su a cikin aljihunsa. Mu'azzam ya ɗauki ledar gwalagwalan ya fito waje, ya jawo ƙofofin shagon biyu ya rufe su, ya sa ƙaton kwaɗon da ake datsa ƙofofin ya zare mabuɗansa, su ma ya sa su a cikin aljihunsa. Mu'azzam ya ɗauki baƙar ledar ba tare da ya yi wa kowa magana ba a cikin maƙwabtansa. Ya yi tafiyarsa yana ɗaci da rai kamar an aiko masa da sammaci. Wa zai tsayar da shi ya tambaye shi dalilin da ya sa ya rufe shagon sai tafi gida da rana tsaka? Ba wanda yake irin wannan maganar da Mu'azzam a duk faɗin kasuwar, don haka ba wanda ya tambaye shi dalilin tashinsa a kasuwa, ballantana ma har wani ya rage abin da yake faruwa. Mu'azzam ya je ya ɗauki motarsa a filin da suke yin fakin a kasuwar, ya tuka a guje kamar zai tashi sama ya nufi gida. Shuɗiyar motar tasa ƙirar Camry tana ta wuce ababen hawa a kan titin, bai shaurara ba sai da ya zo unguwarsu. Ya sauka daga kan babban titin, ya karya kwana ya shiga layinsu. Gidan Alhaji Madugu sananne ne kamar yadda sunan hamshakin mutumin ya kasance sananne. Farin bene ne hawa biyu wanda ya mori tagogi da ƙofofin gilasai baƙaƙe. Tun daga nesa abin da mutum zai fara hangowa kenan a gidan ya burge shi. Doguwar katangar da ke zagaye da babban gidan ita ma an ƙawata ta da aikin hannu tun zamanin da aka gina ta. Kusan ko da yaushe ƙofar shiga gidan a buɗe take. In ba da dare ba da wahala a samu ƙofar a rufe. Hakan ya samo asali ne dalilin rashin haƙurin Alhaji Madugu. Idan ya dawo ya samu ƙofar a kulle, yana ganin jinkirin ya tsaya yana hon ba za a zo a buɗe masa ba, shi yasa ake barin ƙofar a buɗe tunda ba a san yaushe zai dawo ba. Dalili na biyu kuma shine gidan baya yankewa da mutane, musamman idan aka ce lokacin siyasa ya zo. Alhaji Madugu yakan una a gida, matasan jam'iyya da 'yan garam suna shigowa suna fita. Mu'azzam ya ƙaraso gidan, ya wuce ta gaban wani mahauci da ke gasa naman rago a kan kunan da ta yi iyaka da katangar gidan Alhaji Madugu. Mahaucin ya ɗago wa Mu'azzam hannu, shi kuma ya masa hon sau ɗaya. Duk da faɗin ran Mu'azzam, suna ɗasawa da shi da Idi mai naman rago. Sau da yawa idan Mu'azzam ya zo da motansa da matansa na bariki da dare, Idi mahauci yake da alhakin gasa nama mai kyau ya kawo masa. Da yake kuma kasuwancin da ke tsakaninsu ya shafi hulɗa ne da kaɗangarin bariki, idan Mu'azzam baya ganin asarar ya kashe kuɗi, Idi Idan Mu'azzam baya ganin asarar ya kashe kuɗi, Idi baya samun matsala wajen fitar da kuɗinsa. Ko naman 5,000 ya gaso wa Mu'azzam ya kawo masa a ɗakinsa cikin ladabi, yana ajiyewa Mu'azzam zai fizgo kuɗi a cikin aljihu ya ƙirgo da sauri ya ba mahaucin hakkinsa a gaban baƙuwarsa, wacce take zaune a gefe tana yi wa wanda duk ya shigo ɗakin kallon sama da ƙasa, saboda saurayinta yana da kuɗi kuma ɗan birni ne. A wannan dawowar da Mu'azzam ya yi haka cikin sauri, Idi ya san ba shi da rabo a aljihun saurayin, sai dai ya yi tukunna idan ya zo da bakinsa a sannan kuɗi suke. To amma da a ce Idi mahauci ya san abin da ke faruwa da Mu'azzam a halin yanzu, da ba zai sa ran zai sake samun ciniki a wajensa ba. Domin kuwa a yadda Mu'azzam ya dawo gida tare da wannan gagarumar dukiya da ya samu kamar tsintuwa, yana sa rai in dai har sa'a ta haɗu masa ya tsallake ƙasa tare da waɗannan dukiyar, to ya gama takewa a ƙololuwar arziki. Me zai zauna ya a nan garin yana cin gasasshen naman rago a kan layi? Sai dai naman ɗawisu na gwangwani a otal-otal ɗin da ke ƙasashen duniya. Cikin sauri ya yi fakin bayan ya shiga harabar da suke ajiye motoci huɗu da ke gidan. Mu'azzam ya samu ragowar mota ɗaya ƙaramar Kiya mai ruwan toka. Ita ce motar Hajiya Maimuna, matar Alhaji Madugu. Rashin ganin bakar Jeep da farar Civic a harabar katafaren gidan ya sa Mu'azzam ya fahimci Alhaji da Larai ba sa gidan, dukkan sun fita. Ya san a halin yanzu Alhaji Madugu yana can wajen haɗa-haɗarsa ta siyasa wacce ba ta ƙarewa a kullum. Ita kuma Larai wacce ba sa jituwa shi da ita a gidan, wa ya san inda ta je? Ba dai Alhaji ya ɓata lasisin yin abin take so ba, da gama karatunta na sakandare kawai kwana-kwanan nan ya wani sai mata sabuwar mota tana ɗagawa mutane kai, ita ga 'yar mai kuɗi. Mu'azzam ya yi tsaki da ya tuno irin adawar da ke tsakaninsa da budurwa Larai 'yar yayarsa. Yana jin haushin yadda ita ma yanzu ta fara kawo ƙarfi, Alhaji ya fara kashe mata kuɗi. Ita ma Larai a nata ɓangaren tana jin haushin yadda mahaifinta Alhaji Madugu yake kashe wa Mu'azzam kuɗi. Ta san ƙanin mahaifiyarta ne, to amma ba ruwanta da shi tunda ta san ba mutumin arziki ba ne. Mu'azzam ya fito daga cikin motar, hannunsa na dama a kwakume da bakan ledar da ya zubo gulagulan, kamar yana can wani abu zai faɗo ya ƙwace masa su ya tashi sama. A haka ya shiga cikin gidan da sauri. A ɓangaren tsakiya Mu'azzam yake, Alhaji Madugu da iyalinsa suna a can sama hawa na biyu. A gidan ƙasa kuma a nan yawan mutane suke taruwa idan maganar siyasa ta taso. Mu'azzam ya je inda ƙofar falonsa take, bayan ya hau hawa na biyu ya ciro mabuɗi ya buɗe ƙofar ya shiga. Da shigarsa ya rufe ƙofar ta ciki don kada ma wani ya leƙo cikin ɗakin ya ga abin da ya shigo da shi. Ya kunna wuta, ƙwayaye biyu da ke cikin falon suka haske ko ina. Abubuwan da Mu'azzam yake da su a falonsa na ɗakin kwanansa da ke ciki, wanda ko da yake a lallaɓe da labule, ba waɗansu baƙin kayayyaki ba ne waɗanda ido bai saba ganin su ba. Ƙaton talabijin ɗinsa yake fara yi wa mutum sallama, wanda yake jere da ƙaramar na'urar tauraron ɗan adam ƙera Strong. A ƙasan falon da can cikin ɗakinsa tattausar da duma ce kalar ciyawa, manyan kujeru saiti ɗaya an haɗe sa tsakiyar falon, an bar hanyar wucewa daga jikin bango. Sai kuma hotunan bango na cikin katako da gilasai barkatai a kowane ɓangare na bangon ɗakin, waɗanda suka haɗa da hotunan 'yan matan Mu'azzam da na yanzu. Yawancinsu ya haddade da ɓatawa da su, yana dai kwalliya da hotunan ne a ɗakinsa yana tuna baya. Sai kuma hotunan takadaran 'yan mata da samari mawaƙan turanci waɗanda suke alfahari da tsiraicinsu a idon duniya, da kuma hotunan tsuntsaye da na motoci kala-kala. A saman falon akwai fanka mai ruwan ruma wacce ke ko da yaushe take kunne tana cin gudu, komai sanyi komai zafi. Mu'azzam ya tsaya a cikin falon yana wange-wangen inda zai ɓoye waɗannan gwalagwalai. Ya fi so ya yi sauri ya ɓoye su tukunna, daga baya kuma ko mai zai yi sai ya yi, aƙalla dai ya ɓoye su. Ko ina ya duba a cikin ɗakin bai ga inda hankalinsa ya fi kwanciya da shi ba, inda zai ɓoye su ba wani zulumi. Ba zai yiwu ya ɗaga tintin kujera ya saka su a ciki ba, saboda abokansa da 'yan matansa suna shigowa ɗakin. Wani yana iya zama a kansa ya ji tudunsu ya binciko a kan me ya zauna, ya cire tintin ɗin ya ga gwalagwalai. Mu'azzam ya yi saurin shiga ɗakinsa na barci inda ya ajiye turkekiyar katifa ita kaɗai kawai a ƙasa, sai matasan kai guda uku. A gefe guda kuma a jingine da bango lokarsa ce mai murfi biyu wacce yake zuba kayan sawarsa da takalmansa a ciki.
A nan ɗin ma bai ga wani sahihin wuri na ajiya ba. Yana iya zuba su a cikin lokal, wani ya shigo ya masa bincike. Kwanakin baya sun zo ɗakin tare da wani abokinsa. Mu'azzam ya shiga wanka kenan, sai abokinsa ya buɗe lokal ya ɗaukar masa wata sabuwar T-shirt ya tura aljihunsa ya tafi da ita. Ba wani wajen sirri a ɗakinsa inda 'yan mata da abokansa ba sa kai hannunsu. Akwai matsala ya yi irin wannan babbar ajiya a cikin ɗakin. To amma kuma ina zai kai su? Mu'azzam ya tambayi kansa cikin damuwa, shi kaɗai a tsaye a cikin ɗakin. Faffaɗar fuskarsa tana naso da zufa a halin yanzu kamar gurasa a tukuba. Ba dai zai yiwu ya kai su wani wuri ba, dole a nan zai ɓoye su a ɗakinsa. In ba ɗakinsa ba to sai dai ko ɗakin yayarsa Hajiya Maimuna. To amma a nan ɗin ma ko ita ba ta yi bincike ta gano ko menene ba. Lalai ce abin tsoro, ba ta da shamaki a ɗakin mahaifiyarta, ko ina ta samu sai ta kai hannunta. Mu'azzam bai yarda da Lalai ba, ya yi saurin cire wannan tunanin a zuciyarsa na kai gulagulan ɗakin Hajiya, ya dawo da hankalinsa kan ɗakinsa. Ya ci gaba tunanin inda zai ɓoye. Ba a jima ba ya gano cewar in dai a ɗakinsa zai ɓoye su, to ba inda ya fi cancanta sai dai ya fasa bango ya zuba su a ciki. Idan ya fasa gidan ya zuba su, ya mayar ya rufe da siminti, duk duniyan nan babu wani mahaluki da zai zo ɗakin ya ce ga inda suke, in dai ba duba mutum zai sa malamai su yi masa ba. Ba yadda za a yi wani ya gano wannan, ba yadda za a yi wani ya gano inda suke in dai suna cikin gini. Wannan sabon tunani da Mu'azzam ya yi shi ya faranta zuciyarsa, ya dawo ya saki fuskarsa ya rage muni. Bai tsaya ɓata lokaci ba, ya ajiye da gulagulan a ɗakinsa, ya fito ya sake buɗe ƙofa don ya je ya ɗauko kayan aiki. A can ƙasa inda hanyar ruwa take daga bayan gidan, akwai wani aiki da Mu'azzam ya ga Alhaji ya sa ana yi. Ko jiya sai da wani birkila ya zo da yaransa suka haɗa siminti suka yi aiki, kuma a nan suke barin kayayyakin aikin nasu kafin su sake dawowa. Mu'azzam ya sauko ƙasa a gurguje, ko nauyin jikinsa baya ji, ya zagaya baya inda aka zuba yashi da ragowar siminti buhu 3 a gefe guda da kwangiri da wukar filasta. Masu aikin ba su zo ba yau, ko da yake dama suna tsallake kwana ɗaya duk sanda suka zo, sai dai aikin da suka yi ya sha iska sannan suke sake dawowa su yi wani. Da zuwan Mu'azzam bai tsaya jiran komai ba, ya ɗauki wukar filasta ya farke buhu ɗaya, ɗebo simintin ya zuba a cikin kwagirin, ya sake duba harabar wajen, ya samu ƙaramin maginin da masu aikin suke kwakulan ƙasa da shi suna fitar da hanyar ruwa. Mu'azzam ya kwashi kayayyakin a cikin kwangiri ya koma cikin ɗakinsa da sauri. Da zuwan shi ɗakinsa ya fara tunanin inda zai fasa a jikin bangon, baya so ya ɓata ɗakin kwanansa. Don haka to jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Gogajar Ƙasa, littafi na uku na marubuci Shafi'u Digiya, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun ba ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.